Mana don Allah mu yi haƙuri. Eh, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Muna cikin zamanin jahilci. Eh, muna cikin zamanin da jahilci ya yi wa mutane yawa. Abinda muke kiran mutane zuwa gare shi na a dawo kan asalin addini na gaske, kuma shine ake gani kamar baƙon abu, shine abin zagi. To a yi haƙuri, a yi haƙuri. Duk abin da zai jawo rikici, don Allah mu kauce masa. Yadda tension yake ɗan ɗaguwa a wannan kwanakin, da Allah mu yi ƙoƙari mu cooling ɗinsa. Maganganu su zama masu taushi, kar mu bari wani abu ya kai ga tashin hankali. Akwai wasu hannaye suna nan a wasu wurare da ciki da waje, sha'awar da suke shine mu hautsi ne, kuma ta wannan hanyar ake so a biyo. Yawwa, rikici na addini, rikici na fitina, bambanci tsakanin ƙungiyoyin nan, ana so a haifar da shi. To da Allah mu yi cooling tension ɗin. Yawwa, komai zagi, duk zagin da ake, don Allah kar a rama, ai haƙuri, ai haƙuri, ai haƙuri. Shi mai karatu shi ne mai riba. Wanda ba karatu yake ba, shi bai damu ba ko ta kibe. Dama so yake a daina karatun. Haka an aka rikici sai ce kowa ya tsaya. Allah ya kyauta. Don haka mu yi haƙuri don Allah. Samari a social media, duk irin zage-zage da ake, don Allah a daina ramawa, a daina maganganu, kwantar da hankali. Na yi wannan nasihar kwanaki, nake cewa duk wanda in na faɗa yake ji, to don Allah ina kira. In dai na isa in faɗa masa, to ina ba shi shawara. Mu zare hannunmu daga zage-zagen da za su ɗaga tension a Facebook da ko'ina. Don Allah a yi haƙuri, a kwantar da hankali, abinda muka iya mu ci gaba da yi shine karatu. Yawwa, a je a yi karatu kuma kai shiru. An zage ka, shikenan, ba ruwanka, ba komai. An zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma me ya faru? Ya yi haƙuri. Kuma ran da ya dawo ya ci nasara akan mutanen Makka, su ne fa suka kore shi da gida, sai ce ku je an yafe muku. To me ya kai wannan? Dama me yake so su yi? Su shiryu. Mu yanzu da duk al'umma za ta zo ta ce gaba ɗaya mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya kai wannan ranar farin ciki? Amma saboda akwai wasu hannaye daga wasu wurare, yawwa, daga wajen Najeriya da cikin Najeriya, suna son matsala ta auku a arewacin Najeriya. Don Allah mu yi ƙoƙari mu kwantar, yawwa, kar mu bari a yi tashin hankali. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya ba mu zaman lafiya wanzajje, Allah kuma ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.